Mu kaɗai ne ake samu a cikinmu masu karatun Alkur'ani muna yawo muna bara. Na zauna a cikin garin Yola jama'a, a jihar Adamawa. Na zauna kuma a Jimeta. Kusan ya kasance babu wani yanki da ban zauna na waɗannan ƙananan hukumomi ba jama'a. Kuma na yi aikin bincike iri-iri. Amma wani abin mamaki, ba ka ganin 'ya'yan Fulani da ake kawo su karatun Ƙur'ani, ba ka ganin su suna bara. Sai 'ya'yanmu daga Jigawa, 'ya'yanmu daga Katsina, 'ya'yanmu daga wasu mabambanta, su ne za ka gansu suna bara. Wannan sai ja hankali na, sai na bincika menene ya kawo haka. Sai suka ce ai su al'adarsa a nan, ko daga Kamaru ne Bafulatani ya kawo ɗan shi karatun allo, to zai zo da buhunan hatsi, zai zo da kuɗi wanda zai ba Modibbo a karantar mashi da ɗan shi, a dafa abinci. Shi kuma Modibbo sai ya ɗauki masu dafa abinci suna dafa musu abinci suna ci. Don haka in ka ga yaran nan sun je gona, sai dai Modibbo ya sa su su je gona kawai saboda biyayya da neman albarkan malaminsu, amma ba dan su tafi nemo abinci su kawo wa malami ko su kawo ainihin su tara kuɗi ko kuma makamantan haka ba. Wannan ya buɗe ƙofar. Yau duk wani ta'addanci zargi ake cewa daga cikin musulmi ne, sai a ce waɗannan almajirai su ne in sun girma suke zama 'yan ta'adda. Ana mana wannan zargin. Don haka kun ji matsala ta farko dangane da abubuwan da muke ƙoƙarin mi wa'azi a kansu. Illar bara. Na daga cikin illa mafi girma na bara shine wannan abin da Annabi ya faɗi a cikin hadisi. Matuƙar kana bara, ranar alkiyama za a waye gari za ka tashi fuskarka babu nama, za ka tashi da ƙwarangwal. To wannan kuma ba siffa ce ta waɗanda za su samu rahama Allah ba. Ina fata an gane.
Allah ya taimaki Dokta.